Kotun ɗaukaka ƙara da ke Kano ta yi watsi da roƙon da kamfanin Lamash Properties Nigeria Limited ya shigar domin ƙalubalantar hurumin babbar kotun jihar Kano wajen sauraron shari'a zargin cin hanci da rashawar da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu ƙarin mutane bakwai. Jaridar The Cable ta rawaito cewa kwamitin alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Boloukuoromo Ugo ya ce babu cikakken bayanan ƙara a gaban kotu, don haka a yi watsi da ita bisa tanadin dokar kotu. Gwamnatin jihar Kano dai ta shigar da tuhuma a kan Ganduje da matarsa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da ɗansu Umar da ƙarin wasu bisa zargin karɓar rashawa da karkatar da kuɗin gwamnati da haɗin baki wajen aikata laifi da ya shafi biliyoyin naira. A bayan mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta babbar kotun jihar Kano ta yi watsi da ƙarar farko da waɗanda ake tuhuma suka shigar, tana mai tabbatarwa da kotun cewa tana da iko akan sauraron shari'ar. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na ranar Litinin ya kawo ƙarshen ƙalubalen da ake yi tare da ba da dama a ci gaba da sauraron shari'ar a gaban babbar kotun jihar Kano.